Ga tambaya zuwa ga waɗanda suke cewa a yi addini Kur'ani zalla, bi na kari a yi amfani da koyarwar manzan Allah ko abin da yake na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mala'ika ya zo ce ma manzan Allah ikra, me manzan Allah ya fahimci da wannan? Da Kur'ani ya ce, Ubangiji ya ce shi ya fahimtar da manzan Allah abin da manzan Allah bai sani ba. Kenan kai ba ka gan kaman ba ka zauna ɗaki ka karanta Larabci kawai ka ce ka fahimci ba? Domin me? Manzan Allah wato Balarabe ne, she aka zo aka mishi Larabci, she bai gano abin da ya kamata yi ba, she Ubangiji ya ce shi ya koya ma manzan Allah abin da ake nufi da abin da ake son ya yi. Nan kagan mala'ika ya zo ya decode abin ya ba manzan Allah. To kai da ka ce Larabci kawai in kana fahimta kana ganewa, inda Larabci kawai ne ake fahimta da shi, to kaga da manzan Allah da aka ce mishi ikra kawai da ya fahimci abin da Ubangiji ke so ya yi, amma shi da Ubangiji ya faffasa mishi abin nan. To aka Allah ke faffasa ma annabawa. Kai kuma shin mala'ika yana zuwa ya faffasa maka? Tambaya.